Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kuna lafiya. Ga cikakkun labaran duniya da rahotanni. Amurka ta tura wa Ukraine bam mai jigida domin yaƙi da Rasha. Amurka ta tabbatar da cewa za ta yi aike da bama-bamai masu 'ya'ya zuwa ga Ukraine domin dakarunta su yi amfani da su wajen yaƙar sojojin mamaye na Rasha. Mai bayar da shawara kan harkokin tsaro a fadar White House, Jake Sullivan, ya ce matakin martani ne kan buƙatun Kyiv da ta gabatar ganin cewa Rasha na amfani da manyan makamai a yaƙin. Mr. Sullivan ya ce babu lokacin da Amurka za ta bar Ukraine cikin rashin tsaro, kuma ya ce bama-baman na Amurka sun fi aiki sosai fiye da waɗanda Rasha ke amfani da su, inda hakan ke nufin ba a cika samun ragowar waɗanda ba su fashe ba. An yanke wa wasu masu satar mutane ɗaurin shekara 21. Wata kotu a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta yanke wa wasu mutane 21 da aka kama da laifin satar mutane hukuncin ɗaurin shekara 21 a gidan yari. Mai Shari'a Evariste Ewualusono ya yanke hukuncin ne a ranar Juma'a bayan gwamman mutane da abin ya shafa sun bayyana a gaban kotun don bayar da shaida. Shaidun sun ba da labarin yadda 'yan ƙungiyar suka yi awon gaba da wasu daga cikinsu bayan da aka yi garkuwa da su cikin motocin tasi a cikin birnin Kinshasa. An kammala shari'ar ne a bayan kusan kwana guda na sauraron koke-koken jama'a. Kotun ta buɗe zama ne a ranar Laraba da yamma kuma ta bayar da umarnin kama su nan take domin kai su gidan yari bayan yanke hukuncin na yau. A cikin buƙatun da ya gabatar a gaban kotu, mai gabatar da ƙara Edmond Isoba ya nemi a yanke masu laifin hukuncin kisa. Kotun ta bayar da umarnin biyan diyya daga dala 10,000 zuwa dala 20,000 ga mutane 23 da abin ya shafa, ciki har da Serge Mabiala Mazami, wani fitaccen makaɗi wanda aka fi sani da Celeo Scram, wanda aka yi masa fashi. Kotun ta ce masu laifin na iya ɗaukaka ƙara kan hukuncin. Jama'a da dama ne suka halarci zaman domin sanya ido, duk da cewa an yanke hukuncin ne da maraicen yau Juma'a. Jama'a sun hallara don jinjina wa kotun kuma hukuncin da aka yanke ya samu karɓuwa ga mazauna Kinshasa, waɗanda da dama suka kasance cikin fargabar shiga tasi. Waɗanda aka yanke wa hukuncin dai kashi na farko ne na mutane 27 da aka tuhuma da laifin gudanar da ayyuka a Kinshasa, babban birnin ƙasar. Ga wani labarin: An yanke wa ɗan bindiga daɗi hukuncin ɗaurin rai da rai sau 90 a jere. An yanke wa wani ɗan bindiga da ya harbe mutane 23 a wani babban kanti na Walmart da ke jihar Texas ta Amurka a shekarar ta 2019 hukuncin ɗaurin rai da rai sau 90 a jere. Patrick Crooks ya aiwatar da harin, inda ya hari mutane baƙi, musamman waɗanda suka fito daga nahiyar kudancin Amurka, mintuna kaɗan bayan ya wallafa wani saƙo a intanet inda ya yi nuni da abin da ya kira farmakin da baƙin haure ke kawowa Amurka. Ya amsa tuhumar manyan laifukan da ake yi masa guda 90 da suka haɗa da laifuka 45 na nuna ƙiyayya a watan Fabrairu. Harin da aka kai wa birnin El Paso ya kasance ɗaya daga cikin manyan harbe-harbe mafi muni a tarihin Amurka. Ga wani labarin: An buƙaci Tunisia da ta daina korar baƙaƙen fata 'yan ci-rani. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce ya kamata mahukuntan ƙasar Tunisia su dakatar da abin da aka bayyana a matsayin kawar da baƙin haure da suka fito daga kudu ta Sahara. Ƙungiyar ta ce cikin 'yan kwanakin da suka gabata ƙasar Tunisia ta kori 'yan cirani masu neman mafaka da dama, musamman baƙaƙen fata daga ƙasashen Afirka da suka haɗa da yara da mata masu juna biyu daga tashar jiragen ruwa na Sfax da ke kusa da kan iyakar ƙasar Libya. Ta ce an bar su a maƙale kuma suna cikin mawuyacin hali a wani yanki mai nisa a cikin hamada. Laurent Seibert, mai bincike kan 'yancin 'yan gudun hijira a HRW ta ce ya kamata gwamnatin Tunisia da ta dakatar da korar baƙi tare da bayar da agajin gaggawa ga 'yan ciranin na Afirka da kuma masu neman mafaka da aka riga aka kora zuwa wani yanki mai haɗari. Rikicin na baya-bayan nan dai ya samo asali ne sakamakon kisan wani ɗan ƙasar Tunisia a lokacin wani artabu tsakanin 'yan Tunisia da 'yan cirani a Sfax a ranar 3 ga watan Yuli. Tashin hankalin ya ci gaba da yin ƙamari, wanda ya kai ga yawaitar hare-hare masu nasaba da ƙabilanci. Ƙungiyar ta HRW ta buƙaci gwamnatin Tunisia da ta gudanar da cikakken bincike kan cin zarafin da aka samu tare da hukunta jami'an tsaron da ke da alhakin kai harin. Tashin hankali ya ƙaru a Tunisia tun bayan da shugaban ƙasar Kais Saied ya yi zargin cewa baƙin haure na da hannu a cikin wata maƙarƙashiya da ke neman sauya fasalin al'ummar ƙasar. Ga wani labarin: An kori malamar jinyar da ta yi lalata da mara lafiya. An kori wata malamar jinya masu lura da ƙwaƙwalwa a yankin Staffordshire da ke Birtaniya bayan da ta yi lalata da wani majinyaci. Matar mai suna Samantha Bottom, wadda ke aiki da Gidauniyar Ma'aikatar Lafiya ta Birtaniya, an gano cewa tana zuwa gidan majinyacin har a lokutan da ba na aiki ba. Wani kwamitin bincike da aka kafa ya kuma gano cewa ta ƙi bayar da rahoton cewa mara lafiyan ya taɓa yin tunanin kashe kansa. Hukumar Tantance Malaman Jinya da Ungozoma ta Birtaniya ta ce ba za a lamunci wannan ɗabi'a ta malamar jinyar ba, ganin cewa ƙimar aikin zai zube idan aka bar ta ta ci gaba da aiki. A cikin wani bayani, kwamitin ya ce Ms. Bottom ba ta musanta cewa ta sadu da majinyacin ba a watan Mayu na shekara ta 2021. Kwamitin ya ce ta tuntuɓi mutumin ta hanyar amfani da lambar waya ta ƙashin kanta, sannan ta ziyarce shi sau biyu a lokutan da ba na aiki ba. Sai dai an gano cewa sauran ziyarar da ta kai masa daga baya ba ta yi ne domin yin lalata da shi ba. A yanzu an dakatar da ita na wata 18 a matsayin matakin farko, inda za ta iya ɗaukaka ƙara a tsakanin wa'adin. Sai dai idan ba ta ɗaukaka ƙara ba, korar ta tabbata. Ga wani labarin: Rikicin Khartoum ya tilastawa fiye da mutum miliyan 3 barin muhallansu. Hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aƙalla mutum miliyan 4 ne suka tsere daga birnin Khartoum zuwa jihar Al Jazirah mai maƙwabta bayan ɓarkewar faɗa tsakanin sojoji da dakarun sa-kai na Rapid Support Forces a ƙasar ta tsakiya a watan Afrilu. Hukumar ta kuma ce aƙalla mutum 700,000 ne suka fice daga ƙasar tun bayan ɓarkewar rikicin. Kafin ɓarkewar rikicin, akwai sama da mutum miliyan 6 a biranen Khartoum da Omdurman da Bahri. Jihar Al Jazirah tana kudancin Khartoum kuma tana cikin yankunan da faɗan ya fi ƙamari. A baya-bayan nan dai ɓangarorin da ke faɗa da juna sun tsananta kai hare-hare, inda aka yi ta samun tashe-tashen hankula a sassa daban-daban na ƙasar da suka haɗa da yankunan Khartoum da Darfur da kuma Kordofan. Najeriya ta gargaɗi bankuna a kan hulɗa da Kamaru da Vietnam da Kuroshiya. Babban Bankin Najeriya (CBN) ya buƙaci bankunan kasuwanci da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi a ƙasar su ƙara sanya ido wajen harkokin kasuwanci da mutane daga ƙasashen Kamaru da Kuroshiya da kuma Vietnam. Matakin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Daraktan Tsare-tsare da Hada-hadar Kuɗi, Mr. Chibuzo Efobi ya fitar a Abuja. A cewar CBN, bankunan Najeriya da sauran cibiyoyin kuɗi na buƙatar su yi hankali da yin hulɗar kasuwanci da waɗancan ƙasashe saboda a baya-bayan nan Hukumar Sa Ido kan Ayyukan Halatta Kuɗin Haram da Kuɗaɗen Aikata Ta'addanci a Duniya ta sanya su a jerin ƙasashen da ake sanyawa ido. Sanarwar ta ce an janyo hankalin bankuna da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi ga sakamakon da hukumar ta fitar ta gudanar daga ranar 21 zuwa 23 ga watan Yuni shekara ta 2023, inda ta sanya wa Kamaru da Kuroshiya da kuma Vietnam a cikin jerin ƙasashe da za a ƙara sawa ido. Bugu da ƙari, Koriya ta Kudu da Iran da Myanmar sun ci gaba da kasancewa cikin jerin ƙasashen da ake sanyawa ido.
A watan Fabrairu hukumar ta dai sanya Najeriya cikin jerin ƙasashen da za a sa wa ido, amma sanarwar baya-bayan nan daga Hukumar Tattara Bayanan Sirri ta Najeriya ta ce yunƙurin da ƙasar ta yi na ficewa daga cikin jerin ya tilastawa ƙungiyar rage wuraren da aka ganta. Najeriya ta ce yunƙurin da ƙasar ta yi ne na ficewa daga cikin jerin tilastawa rage wuraren da aka ganta da rauni daga 84 zuwa 15. Ɗauki tsauraran matakan tsaro gabanin zanga-zangar Kenya. An ɗauki tsauraran matakan tsaro a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, da wasu manyan garuruwa a daidai lokacin da ake tsammanin magoya bayan 'yan adawa za su gudanar da zanga-zangar nuna adawa da tsadar rayuwa. An bayar da rahoton zanga-zanga a wurare da dama da suka haɗa da Nairobi da Mombasa da Kisumu, inda 'yan sanda suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye wajen tarwatsa jama'a. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida sun ce masu zanga-zangar sun lalata wuraren kasuwanci da dama a Kisumu. An dai samu arangama tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zangar a sassa daban-daban na birnin Nairobi, kuma an toshe wata babbar hanyar zuwa cikin birnin da safe. Ana sa ran jagoran 'yan adawa Raila Odinga zai yi jawabi a wani babban gangamin siyasa a babban birnin ƙasar nan gaba, sannan zai sanar da komawar zanga-zangar ta mako-mako a faɗin Kenya. Hukumomin ƙasar sun ba da damar gudanar da gangamin amma sun yi gargaɗi ga masu zanga-zangar da kada su shiga tsakiyar birnin Nairobi. Ana sa ran Mr. Odinga zai fara gangamin tattara sa hannu domin nuna goyon baya ga yunƙurin tilastawa gwamnati rage farashin muhimman kayayyaki kamar man fetur. Zanga-zangar ta zo ne bayan shugaban ƙasar William Ruto ya sa hannu a kan ƙuduri mai janyo kace-na-ce don ƙara haraji zuwa doka, a ciki har da na man fetur. A wani labarin, an ɗaure matashin da ya kashe malamarsa a kan ƙwarorin maki. An yi wa wani matashi a jihar Amurka ta Iowa ɗaurin rai da rai bayan da ya yi wa malamarsa dukan kawo wuƙa da sanda har ya zama ajalinta. William Miller, ɗan shekara 17, ya amsa laifin aikata kisa a watan Afrilu saboda hannun da yake da shi wajen kashe Nohema Graber, wata malamar harshen Sipaniya, ranar 2 ga watan Nuwamban shekara ta 2021. Miller da abokin da ake zarge su tare, Jeremiah Goodell, wanda yanzu ya cika shekara 18, sun auka wa Nohema Graber mai shekara 66 bayan da ta bai wa Miller maki kaɗan a makaranta. Yana da shekara 16 lokacin da suka aikata kisan kan, amma an tuhume su a matsayin baligai. Sai a watan Agusta za a yanke wa Jeremiah Goodell hukuncin. A ranar Alhamis ne aka yanke wa Miller hukuncin ɗaurin rai da rai da yiwuwar sakin afuwa bayan ya shafe shekaru 35 a ɗaure. An kuma umarci ya biya aƙalla dala 150, aƙalla kimanin dala 150, kwatankwacin naira miliyan 112, a matsayin diyya ga dangin mai mutuwar. Kafin ya gabatar da hukuncinsa, Mai Shari'a Shawn Schwartz ya yi watsi da bahasin wanda aka yi ƙara na cewa Miller ya yi yarinta sosai a lokacin don haka ba mai iya zama fahimtar girman abin da ya aikata ba. Ya ce mugu ba shi kaɗan. Dangin Malama Nohema Graber sun faɗa wa kotun cewa sun yarda Miller ya yi nadama kan abin da ya aikata. Da yawan dangin sun kuma bayyana cewa mutuwar matar ta yi sanadin ƙarar kwanan maigidanta, Paul. An yi masa jana'iza kwana guda kafin ranar Alhamis da aka yanke hukuncin a kan kisan. Miller ya nemi gafarar al'ummar yankin kuma ya juya ga dangin Nohema Graber da ke zaune a bayansa inda ya yi masu jawabi. "Ina matuƙar ba ku haƙuri saboda tashin hankalin da na janyo muku da ɗugunzumar da na haddasa wa miji da 'ya'yan mai mutuwa," inji shi. Da yake roƙon alƙali a kan a haƙura da batun yanke masa hukunci mafi tsanani, Miller ya ce, "Ba zan so a turke ni tsawon lokacin da har zan mance wanene ni kuma ko daga ina na fito."
Masu gabatar da ƙara sun ce shaida ta nuna cewa Miller da Goodell sun yi ta shirgawa Nohema Graber gora lokacin da suka far mata a Fairfield, wani gari mai adadin mutane da suka gaza 10,000 mai nisan mil 100 kudu maso gabashin babban birnin jihar. Kwana guda bayan harin ne 'yan sanda suka gano gawar mahaifiyar 'ya'ya ukun a ɓoye a cikin wata ƙura an lulluɓe ta da tamfol a kan titin jirgin ƙasa kusa da wani dandali inda take zuwa yin tattaki bayan ta tashi daga makaranta. Da yake mai da jawabi a hannun 'yan sanda, Miller ya bayyana damuwar da yake da ita ga yadda Nohema Graber ta koyar da shi harshen Sifaniyanci. Ya ce makin da yake samu a ajin ta ne ya mayar da shi baya a jimillar makinsa na ƙarshe, wani muhimmin maki da ake buƙata don neman damar shiga kwalejojin Amurka da kuma samun tallafin karatu. Ga wani rahoton: 'Yan sandan Kano za su buga wasan sada zumunta da tubabbun 'yan daba. Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ce hukumar za ta shirya wasan ƙwallon ƙafa tsakanin ƙungiyarta da wasu 'yan daban da suka tuba, a wani mataki na tabbatar da gaskiyar tubansu. Kwamishinan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake gabatar da wasu mutane 108 da aka kama da laifuka daban-daban a lokacin bikin Sallah da ya gabata. Ya ce za mu ɓullo da wata hanya ta daban don tabbatar da cewa waɗannan 'yan daban suna canza rayuwarsu tare da zama mutanen kirki. Har ma za mu shirya gasar wasanni da su, za mu buga wasan ƙwallon ƙafa. Yanzu za mu mayar da hankalinmu da idanuwanmu kan ayyukan 'yan daba da ke kunno kai, musamman a cikin babban birnin Kano, inji kwamishinan. CP Mohammed ya ƙara da cewa sun tsara dabarun aiki da kuma ingantacciyar hanyar tara bayanan sirri domin magance duk wani nau'o'in laifi da ake aikatawa a ciki da wajen Kano. Gwamnan Taraba ya ayyana karatun firamare da sakandare kyauta don rage raɗaɗin cire tallafin mai. Gwamna Agbu Kefas na jihar Taraba ya ayyana karatu a matsayin kyauta a ɗaukacin makarantun firamare da sakandare da ke faɗin jihar. Gwamnan ya ce matakin zai fara aiki ne daga zangon karatu mai zuwa domin rage raɗaɗin cire tallafin fetur da Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi. Matakin na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin gwamnan Emmanuel Bello ya fitar. Gwamnan ya jaddada cewa haƙƙin gwamnati ne ta ɗauki nauyin ilimi a matakin farko, saboda haka bai kamata ɗalibai su riƙa biyan ko sisi ba. Ya ce baya ga cika alƙawarin neman zaɓe, wahalhalun da aka samu na cire tallafin man fetur sun sanya ya zama wajibi a ɗauki wannan mataki. A baya dai gwamnan ya rage kuɗaɗen shiga jami'o'i da kashi 50 cikin ɗari domin rage wahalhalun da al'umma ke fuskanta. Kotu ta dakatar da gayyatar da aka yi wa Ganduje kan bidiyon dala. Wata babbar kotun tarayya da ke Kano ta dakatar da Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Karɓar Ƙorafe-ƙorafe ta Jihar Kano daga gayyata ko cin zarafin tsohon gwamnan jihar, Abdullahi Umar Ganduje, kan bidiyon da ake zarginsa da karɓar dala. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa hukumar PCACC a Najeriya a ranar Alhamis, 6 ga watan Yuli ta sanar da cewa ta gayyaci tsohon gwamnan don ya amsa wasu tambayoyi kan binciken da take yi a kan bidiyon wanda ake zarginsa da karɓar cin hanci daga 'yan kwangila. Ganduje ya nemi kotu ta hana kamawa ko tsare shi. Sai dai a wata ƙara da aka shigar a gaban Mai Shari'a A.M. Liman a ranar Juma'a 7 ga watan Yuni, tsohon gwamnan ya buƙaci kotun da ta dakatar da wanda ake ƙara na takwas daga cin zarafi ko tsoratarwa da gayyatar mai ƙarar. Haka kuma an buƙaci kotun da ta dakatar da wanda ake ƙarar daga yin barazanar kamawa da tsarewa wanda ke ƙarar ko yaransa ko wani danginsa ko kuma wani da ya yi aiki ƙarƙashin gwamnatinsa ko kuma ƙwace kadarorinsa ko na yaransa ko danginsa ko tafarkin to. Ga wani rahoton: Wace ce mace ta farko babbar alƙaliya ta jihar Kano? Karon farko a tarihin Kano, mace ta jagoranci ɓangaren shari'ar jihar a matsayin cikakkiyar babbar alƙaliya ba riƙo ba. Ana iya cewa naɗin Mai Shari'a Dije Aboki Wata muhimmiyar manuniya ce cewa matan Kano sun kawo ƙarfi, a yanzu suna iya gogawa da takwarorinsu matuƙar aka ba su dama a fannonin da baya maza ne kawai suka yi kaka-gida, kamar jagorancin ɓangaren shari'a da sha'anin mulki. Ranar Alhamis ne Majalisar Dokokin Jihar Kano ta tabbatar da naɗin Dije Aboki a muƙamin Babbar Alƙaliyar ta Kano. Matakin ya zo ne bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya aika sunanta gaban majalisar don ta amince da naɗa Dije Aboki wannan babban muƙami a ɓangaren shari'a. Mai Shari'a Dije Aboki ta ɗare kan wannan kujera ce tun cikin watan Maris ɗin bana a matsayin riƙo, bayan gwamnan wancan lokacin Abdullahi Umar Ganduje ya amince da naɗa ta. Mai shekaru 59, Dije Aboki ta fara aiki da Ma'aikatar Shari'ar Kano a matsayin lauyar gwamnati a shekara ta 1985. An garzaya da Van der Sar asibiti saboda tsirarar jini a ƙwaƙwalwa. Tsohon ɗan wasan Manchester United da Ajax Edwin van der Sar na samun kulawa ta musamman bayan da ya samu zubar jini a ƙwaƙwalwarsa. An bayar da rahoton cewa mai shekaru 52 yana jinya a wani asibiti a Croatia, inda ya tafi hutu. Ajax ta ce tsohon ɗan wasan na Netherlands, wanda ya ci wa ƙasarsa wasanni 130, ba ya cikin mummunan hali. Ta ƙara da cewa kowa a Ajax na yi wa Edwin fatan samun sauƙi a cikin hanzari. Van der Sar ya yi murabus daga muƙaminsa na shugaban Ajax a watan Mayu bayan ƙungiyar ta ƙare a matsayi na uku a gasar kulob na ƙasar Holland kuma ta kasa samun gurbin shiga gasar Zakarun Turai a karon farko tun 2009. Ya yi ritaya daga buga wasa bayan ya bar United a shekarar 2011, kafin ya koma ƙungiyar Ajax a shekarar 2012 a matsayin ɗan majalisar gudanarwarta, kafin ya zama shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafar a shekarar 2016. Van der Sar ya buga wasa a Manchester United wasanni 266 kuma ya taimaka mata wajen lashe kofunan Firimiya uku da gasar Zakarun Turai a shekarar 2008. A cikin wata sanarwa da ta fitar, Manchester United ta ce tana yi ma Van der Sar fatan samun sauƙi cikin hanzari. Ya kuma buga gasar Firimiya a Fulham da kuma Serie A a Juventus.